Saboda kada ka yarda wani ya zo ya halatta maka abin da yake haramun. To idan ɗan adam ya shiga cikin irin wannan fitinar, a matsayinsa na mumuni sai ya koma ɓarawo. Idan Allah ya jarabe ka da yunwa a faɗinka, sai ka zan ɓarawo. Idan Allah ya jarabe ka da fitina, sai ka fara zuwa kana tara dukiyar mutane, kana kwashe musu, kuma kana son Allah ya warware maka me matsalar ka. Kai wannan dukiyar kai ka tara ta, ka san wahalar da wani ya tara ta. Da sunan yunwa ka yunkura ka ɗauki siminti ka ɗaura a ka, wai da sunan yunwa. Kuma wasu 'yan siyasan sai su nuna maka wai daidai ne a irin fassara tasu ba fassara Allah ba. Mutumin da zai iya ɗaukar buhun siminti ya ɗora a ka, malamai, anya yana jin yunwa? Buhun siminti. To kuma abin da yake faruwa shine wai ɗan adam yana so a zo a ce wai shi abin da ya daidai ne, saboda me? Wai yunwa yake ji, don haka bari ya satar, ya saci dukiyar da ba shi ya tara ta ba. Wallahi ranar tashin alkiyama za ka ba da ansa. Kuma wannan ba tarbiyya ce ta musulunci ba. Allah ya riga faɗa mana, ya ce sai ya jarabe mu da irin wannan abubuwa. Amma mai Allah ya ce mi? Ya ce mi haƙuri, mu mai da al'amarinmu zuwa ga wanda yake ba da abinci, mu mai da al'amarinmu zuwa ga wanda yake azurtawa, shine Allah. Idan kuma kuna kallon yin wannan abin daidai ne a irin fassara da wasu ka ba su, to ka gane Allah bai taɓa yin duniya daidai ba. Duk duniya wani ya fi wani. Allah ce wala ya zaluna me mukhtalifin. Allah ce wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin me darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Dan ka gane wani ya fi wani, in kana kallon daidai ne, wallahi duk wanda ka fushi kuma zai iya zuwa ma wannan barnar da suna yana jin me yunwa. Saboda mutane ba su fahimta ba, fitina ce babba. Kuma yana nuna irin ɗabi'unmu, ya nuna ashe imaninmu da Allah da muke faɗa cewa mafiya akasarin al'umma ƙarya suke yi. Ashe kalimatin shahada ba a fahimce ta ba. Idan kana da matsala, gurin wa zaka je? Annabi Yaqub yake cewa inna ma ashku me basi wa huzni ila Allah. Yace da damuwata da kuma damuwa mai kunci da nake da ita, ina kai ƙararta ne zuwa ga Allah kaɗai. To shi kuma wannan ƙara idan ka kai shi fa Allah la sharika lahu ne. Ba ka kai ƙara gurin Allah kuma ka haɗa ka kai ƙara gurin wani. Sai ka miƙa al'amarin ka zuwa ga Allah, sai ka jira ka ga abin da Allah zai ma. Amma na daga cikin kuskure a rayuwa ka taɓa dukiyar wani. Duk dukiyar da ba taka ba haramun ce a gare ka. Baka san lokacin da wance yake tara dukiyarsa ba. Lokacin da ka ɗauki dukiyarka kake taɓarnatar da ita, shi kuma yana ɗaukar tashi yana tanada ta. Kana holewa yana wahala, ya tara dukiyarsa, ka zo ka dira a kai da sunan yunwa, kuma kana faɗin kalmar shahada baka fahimce ta ba. Wannan ba musulunci ba ne. Wannan ba musulunci ba ne. Addinin musulunci bai karantar da mu haka ba. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi yunwa iri iri. An yi yunwa da takalmi ma ake ci. A ƙasar Hausa an yi yunwa da gidan tururuwa ake shiga a buɗe, abin da aka samu a gidan tururuwa na hatsi shi ake ɗiba a niƙa aje a ci. Kakanninmu ba su yi sata ba. Kakanninmu ba su shiga gidajen mutane suna ɓaɓɓalla masu gidaje ba. Kakanninmu ba su tara motocin jama'a suna ɓalla motoci suna sata suna sanyawa wanda ya tara dukiyarsa ta halalu kunci ba. Idan muka bar wannan abin ya ci gaba, ina tsoron kada Allah ya fushi da mu. Allah yake cewa zai jarrabe mu, kuma Allah ya jarrabe mu, kuma ya ce wa bashirin sabirin, sai mu samu jaza'i daga ɓangaren mu kasa haƙuri. Malamai, mu ji tsoron Allah. Wasu kuma suna kallon abin ma ya yi kyau, sai a dinga yaɗawa ana murna.
To kun ga abin da ake faɗa, an shiga cikin yunwa, an shiga cikin yunwa, mutane na gudu. Ka isa kana yunwa kai gudu? Jama'a, ina kallon ba a san mai yunwa ba. Yunwa, kana yunwa kai gudu, har kana iya tsalle ka hau mota kana yunwa. Allah kada ka jarabe mu da yunwa, kuma Allah kar ka kama mu da aikin wawaye a cikinmu. Allah kada ka jarabe mu. Allah, matsalar da muke da shi, ya Allah, mun kai zuwa gare ka, ka yaye mana. Mu mun yadda Allah muna da kai, kuma mun yadda za ka iya warware mana mai matsalar mu. Allah, mun ɗauki matsala mun kai gare ka. Allah, abin da ka ba mu kuma na abinci, Allah mun gode ma. Domin yana daga cikin hatsari wanda al'umma suka shiga, an kasa godewa Allah akan abin da ya bayar. Wa iz ta'azzama rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum fa inna azabi la shadid. Allah ce ye kuwa Allah yayi, idan kuka gode wallahi sai ya muku ƙari, idan kuka kafirce Allah ce wallahi sai ya muku azaba. Ya kamata ku gane, Allah ba mu misali, masalin ƙaryar lati kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin. Me ya faru? Kafa kafarat bi an'umillah fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah tabaraka yake ce misalin alƙarya ce da take cikin nutsuwa, arzikinta na zo mata ta yalwa ta kowane ɓangare, sai suka kafircewa ni'imar da Allah ya musu. Ni'ima ce Allah tabaraka wa ta'ala ya mana, muke ƙoƙarin mu kauce. Shi yasa kafin ka ci abinci zaka ce bismillahi. In ka idar, me ake so ka ce? Alhamdulillah. Shine ka gode wa Allah da ya baka wannan abincin. Wallahi wani yana da dukiyar bai isa ya ci wannan abincin ba. Allah ya bashi dukiya, ya fi ka girma, ya fi ka komai. In ka kalle shi abin sha'awa, ga abincin in ya isa ya ci. Ka je asibiti ka ga wani ta hanci ake bashi abincin, wani ta hanji ake bashi abincin, wani kuma an ce in ya ci abincin ma mutuwa zai, ba za a bashi abincin ba. Wani ya shiga cikin bala'i, ihu yake a bashi abincin, ana kada a bashi, da ana ganin an bashi abincin zai zama masa illa, kuma babu irin dukiyar da bai tara a duniya ba. Amma kai Allah ya buɗe ma baki, ya sanya maka abin da kai kake kallonsa a matsayin kaɗan ne, amma ka kasa buɗe baki ka cewa Allah me ka gode. Kuma abin da Allah yake faɗa mana kenan, abin da ake buƙata a gurinmu, mu buɗe baki mu ce Allah mun me mun gode, wannan abin da ka ba mu gode. Kai, iyayenmu sun ce ka gode wa Allah ko kana bakin kura. Ko ba abin da iyayenmu suke faɗa kenan ba? Ko kana bakin kura suka ce ku gode wa Allah. Yau a cikinmu akwai wanda zai ɗaga baki hannunsa ya ce Allah bai yi man ni'ima ba, ba za mu gode ba? Dukiyar da ba taka bace ba taka bace. Duk dukiyar da ba taka bace ba taka bace. Kuma Allah bai halatta maka dukiyar wani ba, sai in akwai wasu abubuwa na shari'a wanda ya tabbata cewa dukiyar za ta yi intikali daga jikin wannan zuwa wurinka. Kenan babu dukiyar da take taka. Kada ku zo ku karfafi mutum wai ya je wai ya sata wai dan yana jin yunwa. Ka je ka yi sata. Akwai abubuwa ba a cin mushe, mushen ya kare, babu aladu, ba jakkai, sun kare. Duk wani abubuwan da za ka iya ci saboda yunwa, tun da gasken yunwa kake ji, ka yanka jaki ka ci in kana da shi, ka yi romansa ka ci tun da yunwa kake ji. In ka ga mushe ka gyara, ka sa masa albasa da yawa ka ci tun da yunwa kake ji. Shari'a ta halatta maka idan yunwa ta ƙirshe ka ci, ka ci mushe. Da karfa sai kuma harama alaikum illa me madurtum ilaihi. Amma hukuki wanda ba naka ba ne ku guje shi, wallahi ba haƙƙinka ba ne. A shari'a ko yunwa ta sa ka ci dukiyar wani a shari'a, to bata halatta gare ka ba sai ka biya a matsayinta da bashi. Ya kamata ku san da wannan. Ita shari'a ba ta cewa tunda kana jin yunwa ka ɗauki dukiyar wani wanda ba taka ba shikenan ka ci halak malak ka tafi. A'a, za a iya cewa wato laruri na wannan lokacin ya sa ka ci wannan dukiyar a matsayin halaliya na wannan lokacin, Amma ana bin ka me? Bashi, saboda girma da ƙarfi na haƙƙi. Sai ka biya. Shi sa kada ka yi wani ya wasa da kai ko kuma ya wasa da ƙwaƙwalwarka ya juya ka, ka zo ka riƙa taɓa mutane dukiyarsu. Ba addinin mu ba ne wannan. Mu ba addinin mu ba ne wannan. Mu addinin mu abin da ya koya mana daban. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da na faɗa muku, wani irin wahala ne ba su yi ba, wani irin wahala na rayuwa ne ba su yi ba, wace irin yunwa ce ba su ji ba. Abu Huraira yana ba mu labari, wallahi wataran dutse suke ɗauka su ɗora a cikinsu, ya ce minar ju'i, saboda tsananin yunwa. Mutum ya ɗauki dutse, ko ka taɓa ɗora dutse a cikinka? Ka ɗaura dutse a ciki kana kuka saboda yunwa. Ba su saci dukiyar wasu ba, amma sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo musu yalwa, aka fita daga cikin wannan bala'in, aka shiga cikin ni'ima. Har manzala ke cewa lal faqaru akhsha alaikum, ba yanzu tsoron talauci nake muku ba, wannan duniyar ita nake tsoro a buɗe muku ita. Fatanafasuha kama tanafasuha, ku mori duniyar kamar inda mutanen ba suka more ta. Fatuhulikakum kama ahlakatum, ta halaka ku duniya kamar inda ta halaka mutanen baya. Yanzu tsoron da nake muku kenan, ba wani abu ba. Yake ta fattaqu duniya wa taqun nisa, ku ji tsoron duniya kuma ku ji tsoron mata. Bayan sun yi wahala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, muna da abun koyi kyakkyawa daga gurin su. Wallahi ba su yi sata ba, wallahi ba su ci dukiyar mutane ba. Kuma wannan shine addinin mu, ba ma sata, ba ma cin dukiyar da ba tamu ba. Mun gama kare sauran abubuwa, mun shiga daji mun nemi abinci. Wani zai ce in ya shiga daji za a kashe shi. Ai yunwa kake ji, yunwa kake ji. Ka shiga har yanzu ganyayyaki mun gama kare su. Abin da nake faɗa shine duk ba mu gama kare waɗannan abubuwan ba, mu kare abin da gaba ɗaya Allah ya halatta mana za mu iya mai cin su, kafin ku fara tunanin ku taɓa dukiyar wani wanda kuma sai ka biya. A shari'a sai ka biya, ba taka bace. Allah Ubangiji ya kare. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa alallahi qasdus sabil, ita wannan hanyar madaidaiciya wannan hanya ce ta Allah, kuma akan Allah take. Wa min ha, daga cikin ta Allah ke ja'ir, akwai ja'ira hanya wanda wasu mutane suka zaɓa su bi ta. Ita wannan ba hanya ba ce ta kalimatin shahada. Har ma hanya ce in mutum ya bi ta, wallahi sai ka ga rashin nutsuwa tare da shi. Kana kallon za ka tunda shi a firgice, amma shi musulmi a cikin nutsuwa yake. Kai la ilaha illallah ka kasa nutsuwa, baka fahimci la ilaha illallah ba. Ka furta la ilaha illallah a ce baka da nutsuwa. Allah ya faɗa yake cewa Allah shine yake saukar da as-sakina fi qulubi suwa mu'minin, wa anzala sakinata alaihim. Suwa aka saukowa da sakina? Mumunai. Taka shi mumuni cikin nutsuwa yake, hankalinsa a kwance yake, tunaninsa akan daidai yake, saboda mumuni ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa walau sha'a, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so, lahadakum ajma'in, da ya shirye ku gabaki ɗayan ku, da babu wanda yake, da ba bambanci, wannan na qasdu sabil, wannan na ja'ira, da duk sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu akan shari'a. Inda Allah ya so lahadar nasa me jami'an, dukkanin al'umma sai Allah ya shirye su. Wannan Allah ya so zai, amma ba haka Allah ya so ba. Allah ya shiryar da wanda ya shiryar akan hikima ta yi, ya batar da wanda ya batar akan adalcinsa. Da aka babu wanda Allah ya cutar. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya daidai ne. Wannan shine Allah. Duk abin da ya Allah daidai ne. Aka ce la yus'alu amma yaf'al, ba wanda ya isa ya tambayi Allah dan me yasa kai kaza. Ba a tambayar Allah. Wa hum yus'alun, ni da kai da su ake tambaya, amma ba Allah ba. Shi Allah duk abin da ya daidai ne, kuma duk abin da Allah ya yi adalci. Dan shi Allah ce laysa bi zallamin me lil abid, Allah baya zaluntar bayansa. Allah waye kai a zalunce ka? Me kai kai din me?
Kai ba kowa ba ne, da waye kai za a zalunce ka a wurin Allah? A zalunce waye kai? Shi ne mutane su fahimta Allah ba a zalunci. Duk abin da Allah ya yi daidai ne. Idan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so, sai ya shiryi mutane gabaki ɗaya. Huwa allazi, to don ku fahimci irin ni'imar Allah, ai akwai abin da Allah yake muku bai ware wannan da wannan ba. Huwa allazi, gashi Allah nan shine wanda anzala minas sama'i ma'an, yake saukar da ruwa daga sama. Wa ya saukar? Kai ka saukar da ruwar? Kai za ka faɗa a Allah sai an saukar da ruwa? Akwai mafatihul gaib guda biyar. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunzil me ghaith wa ya'lamu me wa ma tadri nafsun wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Allah yake cewa ilimi na yaushe za ta tashi kiyama yana wurin Allah. Wa yunzil ghaith, kuma Allah ne yake saukar da ruwa in ka isa ka saukar. Kuma wannan ruwan, bayan babu wani arziki da muke da shi a duniya, Allah ya kira ta ruwan ne kawai. Shi zai ke cewa shi ne yake saukar muku minas sama'i, Allah ya ce me? Rizqa, shine arziki. Wannan arzikin Allah ne yake saukarwa ba wani ba. Jama'ar da kuke masallacin nan da duk mumuni, mu nemi arziki a wurin Allah. Wabtagu inda Allahi me rizqa, mu nemi arziki gurin Allah, shi yake bayarwa. Yunwa kake ji, ka nemi Allah ya ciyar da kai. Shi Allah yuɗe imu wa la yu'am, shi ke ciyarwa ba a ci da shi. Ta haka mu je gurinsa mu ce ya ci da mu mana. Za ka kai ƙara gurin wanda shi kanshi bai isa ya ci da kansa ba? Waye shi, me zai iya ma? Mu koma gurin Ubangijinmu, shi zai iya mana, ya ba mu abinci mu ci. Kuma Allah zai iya. Shi yasa Allah ke faɗa maka, kada ka ɗauka Allah ya zalunci wani, Allah ya fi ƙarfin ya zalunce ka. Ai Allah shi yake saukar da ruwa daga sama. Wannan ruwan lakum, gare ku, ku aka saukarwa, ba ni ba. Kai da mumuni da kafiri da wanda ya zagi Allah ma, da wanda ya zagi manzan Allah ya ci mutuncinsa, da wanda ya kashe annaba ma, dukkaninsu babu wanda Allah bai bashi arziki ba. Akwai wanda Allah bai masa arziki ba? Babu. Wannan zaɓin Allah ne. Sai dai ranar tashin kiyama kuma za a bambance, sai a ware aya kuma a ware mai tsakuwa. Yawma idhin yatafarraqun, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Sai a ware a wannan lokacin. Minhu sharabun, daga wannan ruwan kuke sha, daga wannan ruwan da aka saukar daga sama, daga shi kuke sha. Hatta ruwan da kuke samu a ƙasa, inda za a daina ruwan sama ba za ku sha shi ba, ku same shi ba. Wannan ruwan da kuke haƙa rijiya ku sha, inda za a daina ruwan sama ba za ku samu. Ruwan ne dai za a yi wani ya shiga ƙasa, wani kuma ya koma mai ga wanda yake mahaliccinsa ne. Shi Allah ne yake tadbiri na umuri yanda Allah ya so, amma arzikin nashi ne. Kuma ɗan adam ba shi da wani arziki da ya wuce ruwa. Waje alna minal ma, Allah ya ce kulli shay'in mai hai, duk wani abu sai da Allah ya sanya shi yana rayuwa ne daga ruwa. Kuma wa yake saukar da ruwan? Allah ne. A fara'aitumul ma'a allati me a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun. Wannan ruwan da kake sha, kai ka saukar da shi ko mu ne? Inji Allah. Allah ne yake yi. Launa sha'u fa la ja'alnahu me to ruwan ma in mun ga dama sai mu sanya zartsin da baka saka sha ba. Amma sai Allah ya shi da ya binna, sai aka baka ruwa azbun furatun, ruwa mai daɗi ka sha ka ji hankalinka me ya kwanta. Wanda ya maka wannan abin Allah ne. Ga abin da ruwan ke ma. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa minhu sharabun, daga wannan ruwan da aka saukar daga sama wanda shine arziki, kuke samun abin da kuke sha ku rayu. Wa minhu shajarun, daga kuma wannan ruwan ake samun bubbugan bishiyu da tsirrai daga wannan ruwan. Fihi, wanda cikin waɗannan tsirran tusimu da kuke yin kiwon dabbobinku, su ci abinci su rayu, ku yanka ku tatsi nonuwa, ku yi amfani da abubuwan jikinsu domin rayuwa. Waye muku wannan? Kun isa ku yi a kanku? To kuma ɗan adam wai yana cikin fitina, wai ya rasa wanda zai kira sai wani.
Yaushe tauhidin ya faɗi? Ina la ilaha illallah da muka faɗa? Ku fara kira cikin matsala, kana kira sunan wani. Mu dai wane la kaza kaza ya ɗaga mana ƙafa mu samu abinci. Wa zai ɗaga maka ƙafa ci abinci? Shi ɗin ya je ci da kansa mana. Shi ma fa sai Allah ya bashi. Wallahi babu wani abin da zai kawo ma abinci sai in Allah ya baka. Mu koma gurin Allah mu nemi abinci, malamai. Yumbitu lakum bihi zar, da wannan ruwan ake bubbugan muku da tsirrai. Da wannan ruwan, cikin tsirrai akwai wa zaitun, akwai bishiya ta zaitun wanda kuke sha ku ji daɗi kuma a yi mai. Wannakhil, da dabinai, waɗanda su a wancan lokacin waɗanda ake magana da su sun fi fahimta wannan kalmar na dabino domin shine abincinsu. Ku kuma mu ce da ku da dawa da masara da shinkafa da gero da maiwa. Wal a'nab, da inibi, mangoro, ina ne gashi nan, tsamiyar biri, duk gasu. Duk wannan Allah ne ya ce da wannan ruwan ake bubbugar da su, in ji Allah. Wa min kulli samarat, kai daga kowane irin ɗan itace ma, ko ma wani iri ne ba, domin mu ma mu shigo ciki. Domin shi Allah wa ma kana rabbuka me nasiya, Allah baya mantuwa, sai aka shigar da mu ciki. Wa min kulli samarat, da kowane irin ɗan ice, in ji Allah. Inna fi zalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Allah ce kun ga cikin wannan wallahi akwai aya, amma ga mutane masu tunani fa. Wanda bai da tunani ba zai gane ba, wanda ba shi da tunani ba zai taɓa ganewa ba. Wallahi ba wannan kaɗai aka muku ba. Wa sakhara lakumul layl, Allah ne ya hore muku dare. Yanzu ba dare muke ba? Kai ya aka shiga dare? Wani ya faɗi yadda aka shiga dare. Idan ka hina ka isa ka hana daren nan shigowa. Wanda a faɗa maka al'amarin na Allah ne, ala lahul khalqu me wal amru, nashi ne ba naka ba ne. Wa sakhara lakumul layl, Allah ne ya hore muku dare kuma ya sanya muku daren ya zama muku mai subata, kuma ya zama muku mai libasa, ya zama muku tufafi, ya zama muku abun hutu, kuma ya zama ɗan adam ba yana ganin abu iri ɗaya ba. Shi za ka ce inda an so sai a sanya muku lelan ya zama sarmadan ila yawmil qiyamati. In ba Allah ba waye zai zo muku bilailin taskununa fihi, wanda za ku nutsa a cikin sa? Waye zai zo muku da shi? Babu, sai Allah. Allah ne yake wannan, ba ni ba fa, ba Alhaji wane ba, ba professor wane ba, ba Dakta wane ba. Bai isa ba ya kawo dare, Allah ne yake kawowa. Wanda har Allah ne hore muku yini da yanzu yanzu na bata jima da karewa ba ai. Kuma muna fatan mu ƙara ganin wata mai gobe, fata muke yi, sai wanda Allah ya so. Idan kuma Allah ya ga dama sai a hana ku yinin, sai me? Wa shamsa, ya hore muku rana. Ana ɗauke rana rayuwa ba za ta yi ba. Ku tambaye malaman kimiyya, ana ɗauke rana ɗan adam ba zai iya rayuwa ba. Wal qamar, da kuma wata, Allah ne ya hore muku ita. Wan nujum, haka ma taurari, musakharatin bi amrihi, dukkanin wa'annan a hore suke da umarni da kuma al'amarin Allah. Allah ne ya hore su ba kai ba. Inna fi zalika, lalle cikin wannan abin da muke bayani, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, la ayatin liqaumi yaqilun. Wallahi akwai aya amma ga masu hankali fa. Amma wanda bai da hankali ba zai gane ba, dan ba da shi ake ba. Allah ce liqaumi yaqilun, ga mutane waɗanda suke da hankali, wanda kuma yake wawa ba zai gane ba, babu abin da zai gane. Wa ma zara'a lakum fil ardi, da kuma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bubbugan mishi kushi daga cikin ƙasa, ya fito gashi nan iri iri. Allah ce mukhtalifan alwanuhu, launin su ya saba iri iri. Wanda ga launin ya saba, ga kuma menene ɗanɗanon ya saba, amma yusqa bi ma'in mai wahid, ruwa ɗaya ake ba su. Wallahi ruwa ɗaya Shi ya daga nan aka samu ɗata, aka samu mangoro, aka samu citta, aka samu acca, aka samu komai. Yusqa bi ma'in wahid, ruwa ɗaya ne, amma sai aka samu tabdili, wannan ya fi wancan daɗi. Al'amarin Allah ne, duk wannan horewa ce tashi. Inna fi zalika, lalle a cikin wannan injala ce la'ayatan liqaumin yadhakkarun, akwai aya ga mutane waɗanda suke mai ta zikiri da abin nan zikiri suke wa'azantuwa. Ku duba, akwai aya ga mutane masu tunani, masu hankali, masu wa'azantuwa. Idan ba ka ɗaya daga cikin wannan, babu abin da za ka gane. Wannan karatun da muka yi ba za ka gane komai ba. Sai mun gama karatu, sai wani ɗan siyasa ya tsola, sai ya tsara ka, sai ka bi shi. Ya ƙudumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum nar. Ya ɗaura ka akan ra'ayinsa, in ya samu kuɗi kuma ya cinye, ya hana ka ko sisi. That is it. A bashi kuɗi ya sa akan tebur su daɗe su raba. Kai kuma zo ce da kai abin da ya kamata ka je ka tada hankali a can, wallahi kar ka yadda, kar ka yadda da me? A ci wannan matsalar kai ta shafa. Mu da mun karanta wani littafi, muna kun tuna littafin nan lokacin da muna firamare ne ko secondary, ko ku ƙara karatu na ɗan ƙaramin littafi, aka ba mu labarin wani Audu da Ali suka fita nema, sai Audu ya tsinci kuɗi. Malam ya tsinci kuɗi, malam tsirin salan landa ne. Ya ce wayo Allah mun, sai Audu ya ce wayo Allah mun take sa, ce haka mun take sa a kona sake sa a yi samu kuɗi. Ya ce shikenan mu je, Allah ya sa, Allah ya saka da alheri, ba komai, Allah ba mu sa. Suna tafiya sai ga barayin daji. Ya ɗauki kuɗi ya ɗaura, yana gudu ya kasa gudu, shi kuma Ali ya riga ya ina ya ci, ya san ya tsira, ga kuɗi ya yi nauyi. Sai ya ce wayo Allah za mu yi asara. Sai ya ce a'a, za mu yi asara ko dai kai za ka yi asara. To shi ne abin da yake faruwa tun muna firamare a karantar da mu shi. Mutum ya kinkimo abu shi kaɗai ya kwasa kan nan ya zo ya nuna maka wai za a yi asara, sai ya jona ka a ciki, kuma sai ka bi shi. Sai ka bi shi. Gidansa muƙeƙe, kai kuma gidanka bukka. ‘Ya'yansa suna karatu a babban makaranta, kai naka suna LEA, su 250 a aji ɗaya. A tam guda bai fi ya ji malami sau biyu ba. Duk abin da ake karantarwa baya ji saboda yawa malamin nisa. In aka yi jaraba ya faɗi, kuma kowa ya sani ya faɗi. Shi ne ba. Kuma sai ya zo ya ɗora ka akan wani ra'ayi, ya ɗora ka akan fitina, ya zo ya same ka ya ce da ka awala kar ka yadda sai an yi kaza, sai an yi kaza, kuma sai ka bi shi. Ka ce malam matsalar ka ce ko ta ka ce? Ta ka ce matsalar ka ce da kuka abin nan ina nan da aka daddatsa kuɗin nan an sani a ciki. Ha, da ya ɗauki ayansa ya kai su America karatu, kai ayanka ba suna aliye ba, kuma yanzu zai ce da kai ka zo kai fitina, kuma sai ka bi shi. Sai ka ce ka yi haƙuri, ni ma addu'a nake, ni ma Allah ya kai ni matsayinka, ni ma ɗan abin nan, in Allah ya taimaka ni ma mai ɗan samu kan nan sai in ji ya kake ji, she mi magana ta yi. Allah mana jagoranci. Anan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi aya ta 14 cikin suratul Nahl insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin malam.
Malam, tambaya ta shi ita haramun. Wata ta fi wata ne ko kawai duk haramun?
Eh mana, wata tafi wata mana. Ha? Wata tafi wata a cikin haram mana. Ai manzo Allah ya ce shi wani zunubi ne fa kowane zunubi, ya ce shine ka sanya wa Allah kishiya batin shi ya halicce ka. A gane, aka ce sai kuma wani ya ce ka kashe ɗanka don kana tsoron kada ya ci abinci da ce sai me, sai ya ce shi kuma ka yi zina da ya ko mata ko kuma 'yar maƙocinka ko abin da ya kama da haka. To kaga wannan ya nuna akwai maratib da kuma daraja na ɓarna, wani na kan wani.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, tambaya ta biyu. Mutum ne kamar manoma yakan ba masu manoma bashi, kamar ya ɗauki 100,000.
Da ake akan kan noma, irin lokacin siyan fetur da ban ruwa da biyan ma'aikata da sauran siyan taki da makamantansu. To ya bashi aron 100,000 ya wannan aiki, idan abin da ya noma ya zo kamar albasa. So lokacin da ta zo ana saida ta dubu 50. So ba kuɗin zai biya shi ba, a'a, buhun albasa huɗu zai bashi. Maimakon ya bashi kamar in buhun albasa da ɗaya 50,000 ne, to kuɗin buhu biyu 100,000 shi kenan. To ba zai ba kuɗi zai bashi ba, sai dai ya bashi buhun albasa huɗu.
Dama can da suka da shi ya ba shi kuɗin ne a matsayin kuɗin buhun albasa. Misali, ya ba shi 100,000 a matsayin zai ba shi buhun albasa guda kaza na wannan naira dubu nawa larin haka suka yi.
Yadda suke kawai sai lokacin sai abin ya zo, to a farashin shi a kasuwa to sai ya bashi dubu ɗari.
Shi ne nake magana. Bari in mun samu lokaci sai mu tattauna akan wannan matsalar fuli. Na ga ana ta mu tambayoyi a kai. Ina kallon yana da dama mu samu lokaci sai mu bayani sosai da kuma sharhi akan ta insha Allah. Allah ya kai.
Akramakallahu. Wayannan jama'a misali da suke tare ainihin motocin mutane su wawushe musu ainihin dukiya.
Dukiyarsu.
To na daidai idan wannan abun ya ci gaba a haka, sai an wayi gari ba wanda zai je ya kai musu abincin da za su ci don ko da kuɗinsu ma su saya. Sai an wayi gari ba wanda ma zai je ya kai musu abincin. Na biyu kuma shi akramakallahu, wanda suke cewa wannan abun sun yi ne don yunwa. Wannan kenan in dai don yunwa ne da gaske ne sun ci halal kenan?
Ai mun faɗa maka, idan yunwa ta zo shi ma akwai zaɓi. Mutum ya kai yunwar da in bai ci abinci ba zai mutu. To kuma sai ya ga abubuwa, akwai abubuwan da aka haramta. Haƙƙin wani ya fi komai ƙarfi. An halatta masa cin mushi, an halatta masa cin wasu abubuwa waɗanda da can haramun ne. To kuma sai ya ga dukiyar wani yake so ya taɓa ta. Misali kamar mutum yunwa ta kama shi sai ya je inda ake sai da me abinci sai ya ci abinci. Yanzu irin waɗannan mutanen sai ka ce sun je inda ake sai da abinci ne? Sai ka ci abinci, ka ci abinci kuɗi wallahi babu kuɗi. Amma shari'a wannan ba zai hana a kai ka ƙara ba, ba zai hana kuma alƙali ya bincike ka ba. Idan alƙali ya fahimci lallai ka kai wani matuƙa wanda ya sa ka je ka ci wannan me abincin, to shi kenan za a iya zuwa a ce to shi kenan ka yi haƙuri yaushe za ka biya shi.
Na.
Kan nan na biyu, idan yunwa ta kai yunwa sai an samu kuma shaidu guda biyu a cikin danginka da za su ba da shaida cewa wane shaida ta kai shaida, shi kuma lokacin an haramta maka yin, an halatta ma yin bara. Sun fito sun yi bara, ba su yi bara ba.
Na.
Na biyu, ka zo ka afka dukiyar wani. Shi fa na faɗa muku in dai dukiya ta wani ce ko ta wani irin dalili ka taɓa ta sai ka biya, don ba taka ba ce. Ba ka yunwa ba dalilin taɓa dukiyar wani ba ce. Idan kuma ka taɓa to za a iya maka sassauci, amma a matsayin zaka me biya alal maisara idan Allah ya hore maka. Kuma alƙali zai ta bibiya duk ran da Allah ya hore ma, to wannan dukiyar da ka taɓa na wancan mutumin sai ka me, sai ka biya shi. Amma dai babban problem da yake faruwa shine babu dalilin, ƙarya suke yi. Dan ba zai yiwu ba ka ce kana jin yunwa ka ɗauki siminti, buhun siminti. Ni na gani a bidiyo, buhun siminti mutum ya ɗauka ɗaura a kaya na gudu.
Ko buhun fulawa.
Wai ka ce wannan mutumin wai yunwa me yake ji, wace irin yunwa kuma? Mu mun san in yunwa ta kama ka, wallahi in a wa taɓa, ina ganin ba ku taɓa jin yunwa ba wasu. In ka ji yunwa, Allah daga nan aka ce ka taka ka je kungula gagara ka zo. Amma mutum ya iya ɗauka, kuma ka ga mutum yana gudu yana bin mota, wai yunwa yake ji? Sata ce.
The same irin wannan dalilan waɗanda suke barayin daji su ma suka ce an ƙwace musu shanu, yanzu ba su da kuɗi, bari su ma su afka dukiyar mutane. To shi ma yanzu wancan shi ma ya ɗauko irin abin su daidai. Ta haka shari'a ba ta halatta ba gaskiya. Kuma wanda ake ganin wai abin da duk mutumin da ya san ya ɗauki dukiyar wani wai da niyya da sunan yana jin yunwa ya zalunci wani, wallahi wannan yunwa in yi wasa har duniya ta ƙare ba zai fita daga cikinta ba. Akan wannan Allah zai iya fushi da shi, da shi da ganin arziki sai dai ranar tashin alkiyama in Allah ya yafe mar. Na.
Malam, misali ana cewa gwamnati tana da rumbun abinci, aka je aka buɗe, mutane suka je suka ɗauɗauka, sun ci halal ko sun ci haram?
Sun ci haramun.
Ta gwamnati ba.
Eh? Bar shi ne nake so ku ji abin a fili, wallahi sun ci haram. Wai kun san me yasa gwamnati take aje abinci? Bari in fito muku da abin a fili. Wa ya san me yasa gwamnati take aje abinci? Nan fa ƙasa ce. Ana abu abinci saboda tsoron za mu iya wataran ba a sani ba sai aka afka yaƙi. Sai aka afka cikin yaƙi. Ko aka samu fari. Waye bai karanta suratul Yusuf ba ne wai? Mun fassara ta a nan gurin. Ya ce fa ma hasattum fazaruhu me illa qalilan me. Aka aje abinci har na shekara nawa? 7. Dan ya solve din matsalar shekara 7 masu zuwa da za a shiga cikin me? Fari. Fari ba irin wannan wanda ake zuwa mutum bai ya ci indomi ya ƙoshi ya ta gudu ya ci wai shi yana jin yunwa. Problem na iya faruwa a ƙasar. Allah dai ya kiyaye. Amma sai ƙasar ta faɗa cikin matsala. Wannan abincin shi ake ɗauka a rinka supporting ɗin me? Ita al'umma don ta samu ta me? Ta rayu. Wannan shi ne tsarin. To daga lokacin da ka zo kai kuma ka zai ka fasa rumbun ka je ka cinye. To da ka cinye rumbun sai ya ƙare, sai me?
Aka shiga matsala a halaka duka.
Sai kuma aka shiga matsala. Ina ne hope? Babu. Da haka mutane su gane wannan ba dalili ba ne ka ce za ka fasa rumbun gwamnati, wai ka je ka fasa, ku je kuna ta rabon abinci ana ta ba mutane. Sata ce, sata ce ita ba. Kuma bayan ka gama fasa rumbun gwamnati kuma ka zo ka tsaya kana tsine a barayin gwamnati. Ai waɗannan ministocin Allah ya isa tsakaninmu da su. Da kai da wa? Kaga da kanka kana kanka Allah ya kai ba barawo ne. Kai ba ka shiga cikin dukiya ta gwamnati, kuma dukiyar gwamnati na ba taka ba ne kaɗai, dukiyar al'umma ce. Kuma ka shiga ka sace da suna kana jin yunwa. Wato ba na cewar al'umma ba sa cikin yunwa, amma malamai ba fa yanda ake mi ambatanta ba, ana kan ba mata ba. Kuma ina tsoro kada Allah ya jarabe mu da abin da bakinmu ke furta. Ina tsoro kada Allah ya jarrabe mu da abin da bakinmu ke furta. Za a ce da ka yanzu wani ai in noma ne yanzu ai barayi sun hana noman dajin. Eh, akwai inda suka hana, amma na tabbatar fiye da kashi 90% na gonakan Najeriya ana noma su har yanzu. Fiye da kashi 90 na gonakan Najeriya ana noma su har yanzu. Kuma har yanzu Najeriya tana noma abincin da muke iya ci har mu fitar da shi mai waje, mu muke fitarwa ɗin. Kuma idan kuna maganar yunwa, wai mun rasa abincin babu shi ne yanzu, akwai wanda ya je sayan abinci aka ce babu?
Sai dai tsada.
Ku gane abinci ya tsada ba fa shine yunwa ba. Babu abinci fa shine me? Shine fa yunwa fa. In muna bayani akan yunwa shine babu. Kwanakin baya Venezuela sun dan shiga dan wannan matsalar kaɗan. Ina fata fahimta. Ga kuɗin abincin me babu. Mun taɓa shiga wannan matsalar? Akwai wanda ya je kasuwa ya ci wai abincin babu? Kuma wanda zai zo yana ziga ka, shi kuma zai ce da kai a shi Allah ya rufa masa asiri. Tunda Allah ya rufa maka asiri, su ma ka rufa musu mana.
Duk mutumin da yake kallon mutane suna jin yunwa, shi kuma yana da kuɗi, ya sai abincin ya ba su mana. Ko Allah bai kallafa masa bai ba su. Daka kada mu riƙa kira kan mu yunwa fa. Idan ta zo ba za mu iya handling ɗinta ba. Mu gode wa Allah akan kaɗan ɗin da ya ba mu.
Akramakallah.
Eh? Na ji.
Akramakallah, ce yawancin mu ɗan kasuwa ne, ba ma son asara. Yawanci idan ɗan kasuwa ya ɗauki kayansa suka bi hanya aka tare aka wawashe, gobe ko an ce mai ya tura wannan kayan zuwa wannan garin, ba zai
Kai za ka tura?
To ka gani kuma.
Ko ni ne yanzu na tura kayana ta garinku kun wawashe, gobe sai in tura? Ai shari'a bata ce zan wawa ba. Idan kuma gobe ban tura ba, me zai faru a garin?
Ba su samu ba.
Yunwa. Sai ainihin abin da suka kira ya tabbata. Kaga akwai jahilci da rashin wayo kenan. Kun fasa mutane rumbuna, kun kwashe kayan abinci, to shikenan an daina ajiye ma abinci a gurin, an daina kawo abinci garin naku. Malamai, a guji wannan abin dan Allah. Mu roƙi Allah, Allah ya yi mana bala'in da yake damun mu. Mu koma gurin Allah, mu kai ƙarar matsalolinmu. Allah ne ke yaye mana matsala. Kuma wannan yunwa da take durfafowa ba kowa ba ne yake jinta. Ni dai bana jin yunwa, ni bana ji. Na ci abinci da safe ɗazu, ko na sha koko da gyaɗa. Na ci abinci mai daɗi ma ɗazu da na je bayan sallar Juma'a. An ci abinci mai daɗi, na ci nama, na ci abinci, na sha juice, na sha shayi. Ni kuma na yi wa Allah mai, wallahi Allah ya ban na ci. In ku kuma kun ɓoye kun ce ba ku ci ba, shi kenan, amma ni na ci, na ci, na ci, na ci. Kuma ya Allah, na gode ma akan abincin da me ka bani. Allah, na gode ma. Waɗanda baka ba su ba, Allah ka hore musu. Kun fahimci magana ta? Waɗanda baka ba su abinci ba yanda ni na ci, ka hore musu. Tabbas ba kowa ba ne zai ci daɗi kamar inda kowa zai ji daɗi. Ku gane, wasu za su ji daɗi, wasu ba su ji daɗi ba.